كليني يا سلمى سلميني لمالكي، سأمشي لطه خير فر ومالكي، إلى خير ناس خير من وطئ الثرى، وخير نزار خير حي وهالك.
A iyakacin ƙaramin ilimin da nake da shi, ban ga ba ayar da ta zo ta ce ku so annabi. Kaga magana ce mai nauyi, amma ko magana ce ta ilimi.
Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri naku mai albarka, watan shirin Mumbarin Malamai, wanda bisa al'ada yake zuwa muku a duk mako a daidai wannan lokaci. To alhamdulillah, yau ma Allah da ikon sa wannan mumbari naku mai albarka ya yi katarin samun ɗaya daga cikin matasan malamai da suke wannan gari namu mai albarka, watan Alshek Malam Abbas Hussein Sadauki Dala. To akramakumullah, wannan shiri, wannan mumbari mai albarka ya nema barka da zuwa.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. To barkanmu dai, ina fatan alkhairi ga wannan shiri da kuma dukkan masu saurare.
Na'am, to kamar yadda aka saba, sunana Ibrahim Baffa Ja'in, ni zan jagoranci shirin a daidai wannan lokaci. Kuma alhamdulillah, duba da hali da yanayi da muke ciki, muna cikin wata mai girma, wata mai falala, wata mai albarka. Saboda haka muka ga dacewar ya kamata malam ya zo ya mana bayani a maudu'i mai girman gaske wanda yake magana akan falala ta son Annabi sallallahu alaihi wasallam. To akramakallah, wannan shine maudu'in wanda za mu yi magana akai. To amma kafin a fara, za mu so a ɗan yi mana shimfiɗa akan shi kansa wannan wata da muke ciki. Sannan kuma insha Allahu bayan malam ya yi shimfiɗa ya ɗan fara bayani, daga baya za mu waiwayi masu sauraro a lambar wayan nan da aka saba ta 09024414961 domin ba da taku gudunmuwar. Akramakallah, falyatafaddal mashkuran.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka, yan uwa masu kallon mu da saurari a wannan wato gida mai albarka, ina karanta sallama musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kuma wannan shiri mai albarka, kuma a wannan munasaba mai albarka. Wato alhamdulillah, wannan wata da muke ciki wato wata ne wanda yake wato mai matuƙar muhimmanci ga addinin musulunci gabaki ɗaya, wanda kusan duk wani abu da zaka faɗa to ya a cikin addini gaba ɗaya to yana ɗamfare da wannan watan. Domin shine watan da aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ittifaƙin malaman sira. Inda aka saba dai a ranar ne, wannan sun ce 8, wannan sun ce 12 ga wata, wannan sun ce 18, wannan sun ce kaza, amma dai ittifaƙi an haife shi ne a watan Rabi'ul Awwal alaihi salatu wassalam. Saboda haka kuma shi kasancewar babu tahdidin ranar a cikin watan, wannan ba matsala ba ne, domin daren Lailatul Qadr ma ai ba wani tahdidin rana kawai yauwa.
Haƙiƙanin na'am
Saboda haka ɓoye al'amura irin waɗannan suna da hikima irin tasu. Wala Allah yadda daren Lailatul Qadri aka ɓoye shi dan a raya dararen gaba ɗaya, to wala Allah wannan shi ma an ɓoye ne dan ya zamana dararen gaba ɗaya sun zama mana darare na wato murna da farin ciki da bayyana abu.
Murna ƙwarai kuwa.
To kuma shi bayyana murnar da samuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam abu ne da yake da asali, wanda shi alaihi salatu wasallam shine ya fara wato nuna samu murna da samuwarsa da gode wa Allah da wata ibada.
Ƙwarai.
Ya ɗau azumi yake yi alaihi salatu wassalam duk ranar Litinin.
Ƙwarai.
To kaga wannan shi ya buɗe. To kasancewar yana yi da azumi kuma wannan baya nuna cewa dole wanda zai yi murna da haihuwarsa ibadar da zai zaɓa azumi, wannan baya nuna haka. Inda azumi ne zai ce to na yi da azumi, duk wanda zai yi shi ma yi da azumi.
Eh. Zai da ƙwarai.
To tunda bai faɗa ba, to ƙofar a buɗe take, sai ka auna azumi. Menene manufa ta yin azumin? Godiya ga Allah.
Na'am.
To duk wata ibada da in an yi ta an gode wa Allah, to za a yi azumi da ita. Saboda haka wanda ya yi sadaka da kuɗi da niyyar murna da haihuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, wanda ya je gidan prison ya fito da wanda aka ɗorawa tara yayi, wanda ya je asibiti ya biya kuɗin magani yayi, wanda yawwa, wanda ya je kemis ya ba da kuɗi, wani zai je kemis ya ba da kuɗi ya ce to a dinga ba ko bai faɗa wa mutane ba, a zuciyar shi ya bar abun cewa shi da abin da ya Allah ya san me yayi niyya.
Ƙwarai. Sallallahu alaihi wasallam. Ƙwarai. Na marasa lafiya. Eh. Niyyar da yayi. Ƙwarai kuwa.
Saboda haka to kuma Wannan shine wato fuskokin maulidi. Shi kuma yinsa da ake a maimaice, a ta maimaita duk wata, an koye shi ne daga azumin nan da Yahudawa suke yi duk ranar Ashura idan ta zagayo, cewa suna yin azumi saboda a ranar Allah ya tsirar da Annabi Musa daga Fir'auna. To Ibnu Hajar sai ya ce, Al-Asqalani sai ya ce, to kaga ashe kenan ya halatta mutane idan Allah ya musu wata ni'ima a wata rana, to su riki wannan ranar duk in ta zagayo su dinga aikata wani abu na godiya ga Allah da farin ciki akan wannan rana. Ya ce to kuma ba wata ni'ima da aka yi wa samuwa kamar ni'imar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka duka dai wa'annan suna daga cikin abubuwa da ake kalla a shari'a wanda suke nuna cewa wannan al'amari da ake abu ne mai kyau, abu ne da yake da asali a cikin shari'ar musulunci.
Na'am. Na'am, to alhamdulillah, akramakallah, Allah ya saka da alkhairi. Wannan kusan shimfiɗa kenan muka ji akan shi kansa wannan wata, wata na Rabiul Awwal, wanda kuma wata ne mai girma mai falalar gaske. To akramakallah, maudu'in namu abin da za mu kalla shine falala na shi kansa son Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
To za mu so mu ji wani daman dai ba ma sai an faɗa ba, amma dai a ƙara fito da waɗanne falaloli hakan yake da shi.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Wannan na gaskiya ne.
Mm.
Wato kusan shi dama wato harkar maulidi ɗin nan tana da alaƙa wato ɗamfare da soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
Galibi shi maulidin ba shine manufa ba, abin da zai haifar in an yi to shine manufa.
Mm. Na'am. Eh.
To abin da zai haifar din kuma shine soyayya Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
Ɗabi'ar zuciya ce son mutum mai kyau.
Mm.
To haka zo ana faɗa ma sifar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ka ji an ce ma ya fi kowa kyau, ga yadda yake, ga yadda yake.
Mm.
Ɗabi'ar zuciya ce son mutum mai kyakkyawar ɗabi'a.
Mm.
To dai duniya bata taɓa ganin mai kyakkyawar ɗabi'a da wanda musulmi da muka yarda da Annabi sallallahu alaihi wasallam da wanda ba musulmi ba, masu insafi da adalci sun yarda ba a taɓa ganin shaksiya kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutum wanda yake da insaniya, personality, kyautata wa mutane, wanda musulmi da wanda ba musulmi ba, da dabbobi.
Mm. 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 Allahu akbar. Mm. Mm. Mm.
Yanzu kamar dabbobi yana faɗa a raba uwa da ƴarta a dabbobi, yana wanda ya raba uwa da ƴarta Allah ya raba shi da masoyansa ranar alƙiyama.
Mm. Mm. Ba da
To wannan wata irin insaniya ce wadda ta ƙetare ɗan adam, ta shiga cikin shauran jinsin halittu.
Mm.
Dabbar da za a yanka ta yana cewa alaihi salatu wassalam, fa idza zabahtum fa asinu dhibhata, idan za ku yanka ku kyautata yankan, a hutar da abun yankan, ɗayan ku ya wasa wuƙar yankan.
Mm. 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 Na'am.
Haka dai yadda za a yi komai a mutu.
Eh.
To saboda haka idan ka zo ana faɗa maka wannan, sai ka ji zuciyarka tana shauƙi, tana bege, tana ƙara son Annabi wajen kyauta, wajen sadaukantaka, wajen san hali.
Mm. Mm. Mm.
Ai ma abu wanda za a ma na rashin kyautawa, na rashin a ce dai wani mutum ya zo ya ci kwalarka ta baya ba kai mai komi ba, ya zo ya ci wai ka bashi kuɗi, dukiyar da ba taka ba, wai dukiyar Allah da Annabi wanda ba taka ba, ba ta kazanka ba, ya faɗa kuma wai wannan lafiya lau a ɗauko a bashi, a lallaɓa shi, a yi waye.
Mm. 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 A baya eh a ƙara. Mm.
To ai kaga wannan, wato in aka zo ana gaya maka wannan, lalle lalle zaka ƙara jin soyayya Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma zaka ga kana ƙara ƙoƙarin koyi da shi, wanda dama su ne saƙonnin, a so shi, a yi koyi da shi alaihi salatu wassalam.
Mm. Na'am.
To da haka magana soyayya Annabi sallallahu alaihi wasallam, na farko matsayinta a addini wajibi ce, dole ce, dole ce, saboda Qur'ani Allah Tabaraka wa ta'ala ya farlanta haka.
Mm. Na'am. Mm. Mm.
Wato idan zai koya mana yadda za mu so Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato ba kawai ta mana yi ku so Annabi ba, ba haka ya faɗa ba Allah.
Na'am.
Sai ya lissafa abu takwas, matakai yauwa, abubuwan nan ƙwaya takwas, ya ce mu so su fiye da mu so Annabi sallallahu alaihi wasallam fiye da su.
Mm. Matakai matakai. Mm. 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 Na'am.
Bai ƙyale ma haka ba, sai ce in ba ku yi ba to bala'i ne zai biyo baya, kuma ba zan shirye ku ba, kuma sunan ku fasikai.
Mm. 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 Yes.
Sai da ya lissafa abu takwas, kuma abu takwas ɗin nan, Malam Ibrahim, duk ɗan adam an halicce shi kan son su.
Mm. Mm. Ƙwarai kuwa.
To sai Allah ya ce ku ɗau Annabi sallallahu alaihi wasallam ku ɗora shi kan wannan a zukatan ku, to sai ku zauna lafiya.
Mm. Mm.
In ba haka ba ku ba zaman lafiya. Allah ya ce kul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtarabtumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta yati Allahu bi amri wallahu la yahdi al-qawmal fasiqina.
Mm. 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 Allahu akbar. Mm.
Allah ya ce ka gaya duniya ya masoyin mu, idan iyayenku suka zama da ƴaƴanku da ƴan uwanku da matanku da danginku da dukiyar da kuka tara da kasuwancin da kuke tsoron lalacewarsa da gidaje da kuke son su, kaji abu takwas to ko yawwa masu muhimmanci, kaga dai ko.
Mm. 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 Na'am. Mm. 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 Takwas. Mai ginshiƙai. Ƙwarai kuwa.
Kuma Allah ya yi wani irin jeri, sai ya fara faɗa uba, sai ƴaƴa, sai ƴan uwa, sai mata na aure, matanka.
Uba. Mm. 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 Mm.
To sai ya faɗi dukiya a mataki na biyar. Kaga a nan sai ka ce, ah, to dukiya ya aka ta zo a mataki na biyar?
Mm. Mm.
Ka tsaya ka gani, wayannan da aka lissafo a bayan nan ana ba da dukiya a fanso su duka, da ƴaƴa da uba da mata da ƴan uwa.
Mm. Ƙwarai kuwa. Da ƴan uwa.
Zaka ba, kaga ka fi son su akan dukiya kenan. To sai aka fara jero su, sannan a mataki na biyar aka faɗo dukiyar, sannan sai aka faɗi kasuwancin da ake tara dukiyar da shi.
Ƙwarai, ƙwarai. Dukiya. Dukiyar da shi. Mm.
To bayan an samu dukiyar kuma me ake? Kadarori, gidaje manya da waye.
Eh,
Wannan abu takwas su ne mutum biyu. Sai Allah ya ce to in ka yadda wa'annan suka zamo ahabba, mafi soyuwa gare ka daga Allah da manzon Allah sallallahu da addinin Allah, sai Allah ya ce to ku tarabbusu, to ku jira.
Mm. Mm. Allahu Yes.
Kaga tahdidi kenan, gargaɗi da kashedi.
Mm.
Hatta ya ce Allah bi amri, ya sai Allah ya zo da lamarin a haƙƙin gurin.
Mm.
Sai Allah ya ce wallahu la yahdihim, Allah ba zai shirye su ba. Haka za a faɗa tunda an faɗi sifar su.
Mm.
Amma sai aka yi abin da ake cewa zahiri mawdi al-mudmari, aka kawo suna zahiri inda za a sa lamiri. Sai Allah ya ce wallahu la yahdil qawmal fasiqina, mutanen da suke fasikai Allah ba zai shirye su ba. Ma'ana wa'anda duk suka, wanda duk ya ji ya fi son babansa ko ɗansa ko matarsa ko ɗaya daga cikin abu takwas ɗin nan akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, to Allah ya ce fasiki ne sunansa kenan, kuma Allah ba zai shirye shi ba.
Ko ɗaya daga cikin takwas ɗin nan. Mm. Ƙwarai.
To kaga wannan aya, alƙali a cikin shifa da yake shimfiɗa ya ce wannan tana nuna wujubu mahabbati sallallahu alaihi wasallam, san Annabi dole ne za a je, wajibi ne za a tambayi mutum akan tsaron kiyama.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Wajibi. Mm. Mm.
Yana cikin abin da in an yi da lada, in ba a yi ba akwai zunubi.
Mm.
To kaga soyayya a taƙaice, falalar san Annabi sallallahu alaihi wasallam, almar'u ma'a man ahabba.
Na'am. Mm. A dunƙule.
A dunkule wannan ba wani abu da zaka faɗa sama da wannan.
Allahu Mm.
Duk masoyi yana so ya zama tare da masoyinsa. To abin da wani balaraban ƙauye ya taho yana kwalla annabi kira, ya hawa na sahabbai suka ce masa, kai kai, baka san an hana haka ba, baka san an kiran Annabi sallallahu alaihi wasallam ba.
Eh.
To a cikin shauki ya ce dan Allah ku rabu da ni ba.
Eh.
Manzo Allah ya ce ku rabu da shi. Dama da ya kwalla annabi kira daga nesa ne, suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya amsa masa da irin muryar da ya masa, ya ce masa ha umu, ga mu nan.
Eh. Mm.
Saboda haka to da ya zo sai ya ce ya Rasulullah alaihi wasallam, tambaya nake da ita. Sai ya tambayoyi har ya zo kan wannan tambayar, sai ya ce almar'u yuhibbul qauma wa lam yalhaq bi. Ya Rasulullah alaihi salatu wasallam, mutum ne yake son mutane amma kuma bai rusku da su ba, bai rusku da su a daraja ba, ma'ana a ibada.
Mm. Eh.
Yanzu ibadar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake halitta gaba ɗaya ba za ta iya ba. To kaga matsayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai hau a kiyama ba wanda zai hau irinsa.
Mm.
To shikenan, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana aljanna kololuwa ta ƙarshe, kai kuma ta yi mutum yana ta biyu ko ta uku ko ta huɗu, to kuma yana son Annabi sallallahu alaihi wasallam. A nan duniya ga su sahabbai ne suna ganin su. To yanzu ya za a yi kenan? Yanzu an je kiyama raba su za a yi da Annabi sai kamar yadda yake faɗa kenan.
Mm. Yes.
Sai manzo Allah ya ce mai kamar kwantar da hankalinka, almar'u ma'a man ahabba, ba rabuwa, mutum yana tare da wanda yake so. Sai na Anas dan Malik Allah ƙara masa yadda ya ce wallahi da Allah na rantsi, ya ce ban taɓa jin wata kalma a musulunci, wata bishara da faranta min rai kamar faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum yana tare da wanda yake so ba.
Mm.
Ya ce na san ina son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina son Abubakar, ina son Umar, zan zama tare da su ko ban yi aiki irin nasu ba.
Mm. Mm. Allahu akbar.
Eh, to a dunkule falalar soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan ce, zama wato kasancewa tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
Shi kuma abin da ya fi shi daɗi, ko aljanna ba ta fi zama da Annabi daɗi ba.
Babu.
Wani sahabi ya gwada mana haka, Rabi'atu bin Ka'ab al-Aslami, Allah ya kara masa yadda, yana wa Annabi hidima sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
To kaga al'adar mutane masu halin girma, kana musu hidima za a yi ma tukuici a baka.
Mm.
To kawai ran nan sai manzo Allah ya kalle shi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce wa Rabi'atu salini, Rabi'atu roƙani da abin da kake so.
Mm.
Subhanallahi, haka ya ce masa salini, roƙani duk abin da kake so.
Mm.
To mu ne yanzu da lalata ta wato muka da zamani da waye, kawai sai ka hango wannan motocin nan da gidajen nan da waye, a ce ya za a sa ina habba hankalin sahabbai ya huce nan.
Da zamani. Eh. Mm.
Ai shi gaba ɗaya ya wuce duniya, ya wuce lahira ma gaba ɗaya. Abin da ya roƙo sai ta yi as'aluka murafaqataka fil jannati ya Rasulullah alaihi wasallam, ni abin da nake so shine ina so in zamo abokinka a aljanna.
Mm. Allah. Mm.
To me kuma bayan wannan? Ai ba ai kurewa kenan.
Shikenan. Ana tare.
Wallahi da ya faɗi wannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa awa gaira zalika, a roƙi wani abin da ba wannan ba.
Mm.
Sai ya ce huwa zaka ya Rasulullah, ni kuma shi nake so ya ma'aikin Allah.
Allahu.
Manzo Allah sai ya ce shikenan, fa inni ala nafsika bi kasarati sujudi, ka taimake ni bisa kanka da yawaita nafila, Zaka samu.
Mm.
Abin da na kawo wannan hadisin nake son kafa hujja da shi akai shine, wato su sahabbai wallahi ba aljanna ba, aljannan ma su zama dai suna tare da Annabi sallallahu alaihi yawa su dai wannan ka arauke nan wannan ya fi muhimmanci. Ya bai ce as'aluka aljannata da sai ce kawai ina roƙonka aljanna, sai ce a'a, a in zama a ko a aljannar zama muna tare yadda muke a nan duniya. To kaga soyayya sai aka ce almar'u ma'a man ahabba. Kaga ashe ba ƙaramin magana ba ce, mutum yana tare da wanda yake so. To soyayyar nan tana da alamomi wanda ban sani ba a 'yan minti 2 mu faɗi 'yan alamomi na soyayya.
Na'am, to akramakallah, kafin mu kai ga faɗa alamomin, jama'a masu sauraro, kai tsaye dai muna tare da Sheikh Malam Abbas Hussein Sadauki Dala, wanda kuma yake mana magana akan falalar son Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Na'am.
Sannan za ku iya ba da taku gudunmawar a 09024414961 domin ku shigo a tafi tare. To akramakallah, a yanayin lokacin dai a gurguje, domin su ma masu sauraron ba su dama, sai mu ji me za a ɗan faɗa.
Na'am, alamar soyayya biyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na farko Ƙwarai kuwa.
Yawwa, biyayya. Yawwa, da koyi da shi alaihi salatu wassalam.
Assalamu alaikum warahmatullah. To Malam ɗan Fulani, a gurguje. To muna godiya, mun gode da wannan fatan alkhairi. Na'am, to akramakallah, ka faɗi na farko shine biyayya.
Biyayya ta Annabi, Koyi da shi alaihi salatu cikin faɗi da aiki da abu. Saboda haka sannan kuma yawan ambatan Annabi sallallahu alaihi wasallam yau salati Yawwa, ƙwarai kuwa.
Yawan yi masa kenan. Assalamu alaikum warahmatullah. Na'am, a gurguje wa muke tare da shi? Na'am, Malam Mahadi.
Na'am.
Na'am.
Kuma wannan bayanai ne hakika muna jin daɗin su, don yana taɓo mana ne abin da muke so wallahi.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Kuma muna cikin farin ciki ƙwarai da dama duk wani mutum yana son ya ji ana magana masu.
Sallallahu alaihi wasallam ake.
Tabbas duk abin da ya shafi sunnar manzon Allah yana faranta mana wallahi.
Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah kai
Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, Allah ya haɗa mu a gidan
Amin, sallallahu alaihi wasallam. Amin. To Malam Mahadi baban Saifullahi, muna godiya. Alhamdulillah. Masha Allah, alhamdulillah. Ai ana cikin farin ciki.
Alhamdulillah.
Ƙwarai da gaske.
Alhamdulillah.
To malam, abu na biyu.
Bayan biyayya da yawan ambatansa, san sahabbansa.
Alhamdulillah. Na uku ke.
Yau sosai kuwa, san sahabbai. Ba soyayya annabi ba ta cika ba soyayya sahabbansa, magana ta gaskiya. Yauwa, san sahabbai, ka so su duka kuma. Duk wanda aka ce sahabi ne annabi da su, ka so su duka, kar ka ware wannan, ka ware wannan. To in kana wannan soyayya ka ita ma akwai Sosai kuwa, ai masoyin masoyi ai masoyi Yawwa.
Akwai alamar tambaya. Masoyi ne. Kuma tare aka yi gwagwarmaya.
Yawwa, tare aka yi gwagwarmaya, komai tare aka yi da su, da haka kuma su masoyan annabi ne. Wanda yake son wanda kake so ai shi ma masoyin ka.
Masoyi ne. Za ka ce kana son mutum amma
kana son ba ka san masoyinsa ba, kaga wannan soyayya. To shi ne wannan, shi ma yana da
To kafin mu je na huɗu, saboda su mu ba su dama. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam, barka da
Barka, wa muke tare da shi?
Yau kuna tare da Badamasi Jafar Ahmad daga nan Jambulo.
To Malam Badamasi, a gurguje.
Wallahi to Allah ubangiji ya kara kusanta mu da manzo Allah.
Amin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ina wa malam fatan alkhairi.
Ina godiya.
Allah ya kara mana tsayar baki. Kuma ina gayyatar yan uwa musulmi maulidin mara Allah da ba zai fara.
Na'am.
Insha Allah.
To alhamdulillah.
A gidan Shehu Sani Jambulo ba.
To Allah ya nuna mana. Muna godiya ƙwarai da gaske, Malam Badamasi. Na'am.
Eh.
To malam, abu na uku ka ce shine son sahabbai.
Yawwa.
Na'am.
Cikin su har da matayensa annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya, ummahatul mu'minin ɗin nan da Allah ya ce iyayenmu ne, dukkan su gabaki ɗaya, banda wanda ware wata da banda wata, shi ma wannan soyayya ka bata tana da matsala in kana ware wata kana san wata ba ka san wata, wannan shi ma akwai ƙalubale. Sannan abu na huɗu, san ahli baiti. Ahalin gidan annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan Qur'ani ya ce mu so su, Allah as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba. To su ma wannan a sa su a ciki.
Na'am. Assalamu alaikum warahmatullah. Na'am, a gurguje wa muke tare da shi?
Kana magana da Ado Baban Abu dan karamar hukumar Warawa.
Na'am, to Malam Ado daga karamar hukumar Warawa.
Gaskiya wannan maudu'i muna jin daɗin sa, Allah ya da gidan malam lafiya.
Amin, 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 amin. To fatan alkhairi ne shi ma.
To muna godiya. Na'am, to akramakallah.
Yawwa, san Ahlul Baiti.
Ahlul Baiti.
Yawwa, na Annabi sallallahu alaihi wasallam, shurafa'u kenan, a so su. Kuma har yanzu in mutum aka ce sharifi ne, wannan ba ruwanka da bincike da kwakula. In alheri za ka yi mai, yi mai dan Annabi.
Gaskiya ne.
In kai masa shi Allah da kai dan shi ya yi duniya ka, ko shi ne na gaske ko ba na gaske ba ne, wannan kuma shi ruwansa. Amma kai dai in an ce wa ya ce shi na Annabi ne sallallahu alaihi, yi masa dan wannan shi kenan. Yawwa, to shi ya san su Ahlul Baiti ya daga ciki. Kai har Larabawa ma ka so su, saboda ai Larabawa ismu jinsi je ka ce Hausawa, ai duk mun shiga.
Mun shiga.
To aka ce Larabawa, shugaba ya shiga To sai ka so su saboda shi.
Saboda shi. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Na'am, to wannan mun rasa wannan layi. Na'am, to akramakallah, watan har Larabawa.
Har su ka so su wannan har na yanzu Laraba an ce wannan Balarabe ne, ka kaga sunan jinsin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka su ma ka so su dan wannan. Ina tuna shi Ibrahim Kaulaha yana faɗa, yana arani uhibbul araba was sahaba jumlatan wa ahlan wa ansara bi hubbi muzanni. Yace na wayi gari ina son Laraba, ina son sahabbai duka, ina son Ahlul Bait saboda san da nake wa Annabi da mutanen Madina. Eh.
Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. To muna samun ɗan tangarɗa na Eh, ƙwarai kuwa.
Na network ba. To saboda haka wayannan alamu ana son a gansu, alama ce wadda take nuna soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka shine mutum kuma zai samu waccan falalar da ake faɗa ta cewa almar'u ma'aman ahabba.
Gaskiya.
Yawwa, shine mutum zai samu falalar wayannan alamu. Lalle lalle ana so su cika. Ko da yake akwai tafawuti dama a cikin soyayyar, ta wani tafi ta wani, ta wani, ko a cikin sahabbai ai zaka ga Sayyidina Abubakar, Allah ya kara masa yadda, yana gidan gaba a wajen babi na mahabba.
Ƙwarai kuwa.
Yawwa, yana gidan gaba sosai da sosai. Saboda haka kuma da ina ga ɗaya Abubakar al-Muzani ne yake cewa faddala kuma Abubakar bi kasiri salatin wala sawmin walakin faddalakum bi shay'in wa qara fi qalbi. Yace sai na Abubakar bi fi sahabbai yawan sallah da yawan azumi ba, sai dai ya fifice su ne da wani abu da ya tabbata a zuciyarsa, yana soyayya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka yana gidan gaba. Da haka soyayyar har a yanzu tafawuti ne, gwargwadon yadda take a zuciyarka, gwargwadon irin matsayinka, gwargwadon yadda kusancin mutum yake da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma dai mutane su riƙe salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, babban adireshi ne.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Yawa, muna yi wa malam fatan alheri, Allah Ubangiji ya da malam gida lafiya.
Amin.
Amin amin. To da wa muke tare da shi?
Muna tare da Umar Ma'aruf Kurna Farin Bene Gada a nan.
Na Malam Umar Ma'aruf. Akwai tambaya wa malam?
Tambaya ta ita ce kawai dai muna fatan alheri.
Na.
Allah Ubangiji ya da malam gida lafiya.
Amin, muna godiya.
Amin amin, muna godiya ƙwarai da gaske. To malam, muna ji.
To saboda haka wato salati ɗin nan a riƙe shi sosai a dinga yi. Kuma yana daidai da wannan lokacin. Wato irin yanayi da ake ciki, shi bayan yi ma garkuwa ya sa maka san Annabi, sai ya ƙara maka san Annabi, kuma yana ƙara ishe maka damuwoyi da matsaloli kamar yadda Annabi ya faɗa. Eh, ƙwarai kuwa, ya ce izan tukfahan maka, haka ya gaya wa Ubayyu dan Ka'ab, ya ce zan sanya rayuwata ko zan sanya salati na gare ka gaba ɗaya ya Rasulullahi. Yace in kai haka kwa damuwar ka za a ishe maka ita. To kaga ko yanzu da yadda ake cikin al'amura irin na yanzu, to laƙani ne muhimmi mutum ya kama salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam dinga yi.
Kuma lazamta.
Yau lazimta ake so a dinga yi, kuma a dinga yi da yawa. Saboda haka ya wanke ma zuciya, ya cire ma jin haushin mutane, ka kwana da wannan ka ji haushin wannan, wallahi duk kore ma yake. Sai ka dawo simple, ka ji sauƙi rayuwar duniyar nan lafiya lau, baka ɗauke ta da zafi ba.
Kaza kaza.
Eh, kai sam sam baka sani ba, saboda ka samu tsarkin zuciya, kuma damuwoyi Allah yana kusan maka da su albarkacinsa.
Malam, ga wani rubutaccen saƙo da muka samu daga wajen Hafsa da Nafisa da ke Ɗorayi.
Na'am. Na'am.
Suka ce suna wa malam fatan alkhairi, kuma Allah ya mai da malam gida lafiya.
Amin ya rabbi.
Allah ya ban mu da san manzon Allah
Sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma amin. Ina godiya ni ma ina fatan alheri.
Addu'a, mahaifiyarsu ba ta da lafiya.
Allahu akbar. Allah ya bata lafiya da dukkan marasa lafiyan mu. Wannan zazzaɓi Allah ya kawo mana ɗauki a kansa. Eh, sosai wallahi, Allah ya ɗauke mana. Eh, Allah ya ɗauke mana.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullah.
Alhamdulillah, ina muku fatan alheri, kuna tare da Muhammad Zubair Arziki na Ibawa.
To Malam Muhammad, a gurguje, malam yana tare da kai.
To alhamdulillah, Ubangiji Allah ta saka ma da alheri.
Amin.
Amin.
Ba mu da mu Ubangiji idan Allah ƙara wa Annabi daraja ko Ke faɗakar da mu na ƙara son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Ya kamata a ƙara jawo mutane kusanci.
Yana da matuƙar fa'ida a rayuwa.
Ƙwarai.
Saboda shi ne zai tsaya da muka mu tsira duniya da gobe kiyama Allah ya kai mu.
Insha Allah. Insha Allah.
To ina yin malam fatan alkhairi.
Muna godiya.
Ubangiji Allah mai da shi lafiya.
Amin ya rabbi.
Amin malam.
Kuma a dage mai da addu'a wannan wata mai albarka.
Insha Allah.
Manzon Allah
Sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah.
Insha Allah.
To kuna tare da Muhammad Jibrin Arziki na yi ba wata mako da lafiya.
Masha Allah.
Malam Muhammad Jibrin, muna godiya.
Muna godiya.
Malam, wannan ita za ta zama Saboda lokaci to a cikin minti 1 kusa kan 30 da me za a ɗore?
Wayan ƙarshe, lokaci yayi ba. Sosai. Sosai. Eh, abin da zan ɗora yi da shi shine yan uwa mu kula a wannan tarurruka da muke na maulidi, da Allah a tsaya a dinga yin sa ta fuska mai kyau, a zaɓi abubuwa a yi shi, kada a shigar da shirme, kada a shigar da shigoyi, abubuwa da basu kamata ba wanda shari'a bata yadda ba. Wallahi akwai haɗari babba mutum ya shigo da wasa cikin wannan al'amari. Na haka a kiyaye. Allah tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Allah ya saka da alheri, ya albarkaci wannan gida, ya albarkaci wannan shiri.
Amin.
Eh, na gode.
Akramakallah. Allah ya saka da alkhairi. Jama'a masu sauraro, saboda yanayin lokaci ba wai abubuwan faɗan sun ƙare ba, musamman dama wata ne mai albarka, wata ne mai falala.
Amin ya rabbi.
To amma wani makon za ku ji mu da wani malamin insha Allahu domin mu ƙara jin wasu bayanan. A madadin shi bakon wannan mambari mai albarka, Sheikh Malam Abbas Hussein Sadauki Dala, muna addu'a kuma Allah mai da malam gida lafiya.
Amin ya rabbi.
Sai wadda ta sada ni da ku, Aisha Bashir ya kasai. Sai a madadin shugaban sashen shirye-shirye Hajji Aisha Bello Mahmud da shugaban sashen addinin musulunci na wannan gida mai albarka, Malam Kabir Abdullahi Umar, ni da na shirya na gabatar, Ibrahim Baffa Ja'in, nake cewa mu kasance a wani makon. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Masha Allah.